Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Ana Wata Ga Wata, wanda muka saba kawo muku daga kafar talabijin ta Muhasa, wanda muke gayyato muku masana da masu fashin baki kan al'amuran da suke faruwa a Najeriya da ƙasashen nahiyar Afirka, a wasu lokutan ma da ƙasashen waje. A daidai wannan lokacin na tare da wato Comrade Abdulmajid Yakubu Daudu, shugaban jam'iyyar tafiyar talakawa ta tarayyar Najeriya, wato MOP, kuma shugaban gamaryar 'yan kishin ƙasa ta tarayyar Najeriya NPFM, kuma shugaban wato jam'iyyar PRP, wato aƙida ta tarayyar Najeriya, wato Vanguard. A daidai wannan lokaci muna tare da shi kuma wanda za mu tattauna da shi akan abubuwan da suke faruwa a Najeriya, musamman kan dambarwar haraji wadda take ci gaba da kunno kai. Kuma da barkamu da wannan lokaci.
Barkamu da wannan lokaci, salamu alaikum.
Da fatan an waye gari lafiya.
Alhamdulillah.
Ga mu dai a wannan shiri na Ana Wata Ga Wata. Kuma kamar har kullum kai ba bakon wannan shiri ba ne. Akwai abubuwa da dama waɗanda muke tattaɓawa, musamman kan abubuwan da suka shafi ƙasa da ci gabansu da kuma makomar ƙasa, wanda shine abin da wannan shiri ya fi mayar da hankali. A yanzu wannan dambarwar haraji da ta kunno kai kuma wadda aka gani cewa kamar yadda aka ayyana za ta fara aiki a wannan shekara ta 2026 da muke ciki. Amma har yanzu abin da ke kulle wa talakawa da wasu ma cikin masu fashin baki na tattalin arziki da 'yan siyasa da waɗanda suke fashin baki suna ganin wannan doka har yanzu ba kowa ba ne ya fahimce ta. Shin ya ka fahimci wannan dokar ta wannan doka haraji da aka sabunta, da ake cewa an sabunta?
To, alhamdulillah, ina wa gida godiya na ba mu dama mu zo mu yaɗa watan fahimta wacce za ta kawo ci gaba ga al'umma, kuma wacce za ta kawo maslaha ga al'umma a matsayinmu na 'yan kishin ƙasa kuma jagorori na tafiyar talaka a ƙasar nan. Ita zancen haraji, fahimtar ta dole ne a ɗan yi wa juna shimfiɗa game da ma'ana, dalilinta, wajabtarta da sauransu.
Da kuma ci gabanta.
Da kuma abin da za ta kawo ni ci gaba. Ita haraji a ƙasa akan sa ta ne domin dalilai da yawa. Domin a samarwa da ƙasa ci gaba ta hanyar gudunmawa da 'yan ƙasa za su bayar don son ƙashin kansu, babu dole ba tilas, don son kansu. Don duk tsarin haraji akan shirya shi ne domin ɗan ƙasa ya fahimce shi, ya ga amfaninsa, kuma izo don karan kansa ya yi yadda ka san mutum zai yi adashi. Mata dole ake musu yi adashi, 'yan uwanmu dole ake musu. Kai ka san idan ka zuba adashi, in Allah da za ka ɗauke shi kuma domin ya amfana maka. Kwatankwacin kusan haka ne wata hikimar da take ƙarƙashin tsarin haraji. Amma abin duba shine na farko, shi harajin nan mun amfaninsa ga ƙasa, ci gaban ƙasa da mutane. Idan an biya haraji a ƙasa, ana biya ne domin a samar da walwala da jin daɗi na mutanen ƙasa, a sauwaƙe abubuwa na rayuwa. Gwamnati ta ɗauki nauyin tabbatar da hakkin da ike kanta na samar da tsaro na rai da dukiya, na samar da walwala da jin daɗi na 'yan ƙasa. To, duk wannan abubuwan ana biyan haraji ne domin a tabbatar da su, kuma domin zamanto watan hanya ce ta yarjejeniya ta mutunci da aka yi tsakanin 'yan ƙasa da gwamnati, wanda ake kira social contract. Amana ce ta yarjejeniya ta mutunci.
Kai shimfiɗa kenan, kaga wannan shine a dunkule ma'anar haraji. To, wannan harajin da aka gabatar da shi, shin ya ka kalle shi, duba da har yanzu ana kwan gaba kwan baya, wasu suna ganin ba su fahimci?
To, shi dai wannan tsarin harajin da nake maka bayani, wanda mu a yanzu muke tare da shi a nan ƙasar Najeriya, akwai abubuwa da yawa da ya kamata mutane su fahimta. Na farko dai, wannan harajin ba yau ake ta ƙoƙarin turo zancen haraji ba. A baya lokacin shugaban ƙasa Obasanjo, Bankin Duniya da IMF da World Bank sun ƙiso ƙisarsu ta tsari na jari hujja akan lallai ai 'yan Najeriya ba sa biyan haraji, ko talaka a Najeriya nake son magana. Mafi yawanci talaka a Najeriya ba sa biyan haraji, ko harajin da suke biya bai isa ba.
Wannan ra'ayin yana nan ana kisota ta 'yan jari hujja, saboda a'a, ita Bankin Duniya tana buƙatan a sake samo duk hanyar da za a yi ake biyan basussuka da kuɗaɗen ruwa da yake ɗaure akan basussuka na IMF loan da yake kan ƙasa. Saboda haka a cikin shawarwari da masanansu suke bayarwa ko suke cusowa shine ai talaka baya biyan haraji, ya kamata yawan mutum miliyan 200 da 'yan kan Najeriya a tatse su su ba da haraji domin a biya wani abu, kuma domin a sake samun ɗaukaka, domin mu sake samun dama a ƙaro mana bashin nan.
Kana nufin wannan ta daɗe kenan?
Saboda haka A tuntuni ai tsari ne na IMF da World Bank da kuma tsari ne na 'yan jari hujja. Ƙasa wacce ta dogara ne kawai akan tsari na bankin a neoliberal order, watan tsare-tsaren dokoki na tattalin arziki wanda ƙasashen nahiyar Turai da ƙasashen mulkin mallaka suke ɗora ƙasashen da suka yi fama da mulkin mallaka da ƙasashen Afirka da ƙasashe masu tasowa a duniya. So idea ɗin abin, watan hikimar ko bayanin shine talaka baya biyan haraji, shine aka sake zagayowa da shi ai yanzu ake nanata lokacin Bola Ahmed Tinubu, lokacin Buhari ma an same shi, lokacin Goodluck ma da an same shi. Amma su shugabannin nan sukan ɗan yi da dabara da ɗan sassauci, ba kamar wannan lokacin na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, wanda gaba ɗaya shi babu wani duba ko wani abu na kawai wuta gaba ɗaya isaki na harkar zancen haraji da duk wani harka na tsari na ƙa'idodi da ra'ayi na Bankin Duniya, IMF da World Bank, wanda suka shigo da ƙasashe. Saboda haka kada in shiga wani bayanin daban. A taƙaice maganar da nake gama shine shi haraji ana kafa shi ne domin a samar wa da ƙasa ci gaba. Haka ne kuma shi haraji dole ne i zamanto a wannan dalilin a hakan take tafe in an kafa ta. Yau talaka in ka biya haraji ka ga sakamako, ka ga sauƙi, ka ga ci gaba, ka ga walwala da jin daɗi. Sannan ka tabbatar da wanda kake biya wa harajin nan mutum ne mai amana da mutunci. Amana ta social contract, ta yarjejeniya na yadda ni kai shugabana ne, na baka amana ƙasa da dukiyar ƙasa, ka sarrafa shi yadda ya dace, kuma zan iya ba da dukiyata, zan iya ba da raina da duk wani abu domin nima in a kare ƙasar nan. Wannan shine social contract. Amana ce tsakanin shugabanni da wa'anda ake mulka, da masu mulki da wa'anda ake mulka. Kuma dole ne kowane ɓangare ya aji amanarsa. Ba zai yiwu ba talaka ya biya haraji, masu mulki a gwamnati kuma suna wadaƙa, suna watan fancale da abin da suka ga dama da dukiyar mutane ba tare da talaka yana ganin samun sauƙi ba.
Kafin mu kai
Wannan shine a taƙaice ina gama hikimar da take ƙarƙashin kafa haraji, philosophy da yake ƙarƙashin kafa haraji da biyan haraji, karɓa da Amana ce tsayayya.
Wannan shine ƙa'ida.
Idan talaka ya biya haraji, dole gwamnati ta sa ya ga abin da gwamnati ta yi da shi, kuma ta taɓa rayuwarsa, ta shafe shi. Wannan shine na ɗaya.
Za mu taɓa.
Saboda haka ne maka barin sauka, in ba haka ba za a fahimci abu. So saboda haka abin da nake ƙoƙarin yi maka bayani a nan shine wanda ya shafi watan ita harajin kanta da kuma wannan aƙidar da aka yaɗo da Bankin Duniya da 'yan jari hujja suke kawowa akan cewa talaka baya biyan haraji. Idan ka zo tsari nan Najeriya, mu a Najeriya, shi haraji yana da ƙa'idoji, yana da shika-shikai. Shi ake kira principles.
Shine daman tambayar da zan maka shine a nan wajen, wane ka'ida ake bi ko ƙasa take bi, ka gane, wajen a karɓi wannan harajin? Shin Najeriya ta cancanta ko bata
Duk haraji duk duniya, duk inda ake karɓan haraji, masana sun riga sun fitar, masana ilimin tattalin arziki da sauransu, duk haraji yana da shika-shikai, yana da principles, yana da dokoki. Dole ne Ƙa'idoji.
Ƙa'idoji.
Dole ne shi haraji ba za a dole ne haraji ya kasance cewa ka ba da haraji iya yadda talaka zai iya biya. Mutum zai iya biyan haraji daidai da samunsa da daidai da sake sakensa, shine ake kira a pay as you earn, PAYE ɗin da suke faɗa da sauransu. Dole ne haraji ya kasance cewa yana kawo, yana sawaƙewa mai sauƙin ƙarfi ne, kuma yana ɗan ɗaɗɗagawa wanda yake da samu ne sosai, watan progressive tax has to be progressive in system, in nature.
Yana samun shi.
Kuma dole ne ƙa'idojin dai suna nan da yawa. Dole ne ya zamanto haraji ana shimfiɗa shi ne da daidai da samun abun nan. To yanzu mu ɗauko duk wannan mu zo mu jingina shi ga talakan Najeriya. Halacci da haramcin ma wannan tsarin haraji da 'yan jari hujja suke kullum asasawa da ƙoƙarin su ɗora shi, Ga kan talaka a Najeriya shine nake son yanzu in baje maka. Yau ka dubi yanayin ɗan Najeriya. Na farko dai, in ba za ka ɗora mutum haraji ba ko ka caje shi kuɗi ko haraji ba tare da ka duba yanayin da yake ciki ba shi kansa a rayuwa. Na farko ka duba ya iyalinsa nawa ne. Idan ka san yawan iyalinsa, sannan ka duba Sannan ka duba kuɗaɗen makaranta nawa yake biya, sannan ka duba kuɗin lantarki nawa yake biya, sannan ka duba kuɗin mota nawa yake biya ya kai 'ya'yansa makaranta, ya kai iyali makaranta, sannan ka duba an bai da lafiya nawa zai kashe a asibiti, sannan ka duba ka ga idan shi ya yake da harkar tsaro, saboda rayuwa duk ɗan adam yana buƙatan tsaro.
Sai an duba wannan.
Yana da tsaro, yana da kwanciyar hankali, yana samun tallafi ko na wuta ko na ruwa ko na kuɗi ko na bashi ko wane ne. To duk wannan in ka auna yau matsayin ɗan Najeriya yau, in ka duba ka gaya mu abu ɗaya da ike samu.
Kana nufin waɗannan dai abubuwan su ne taswirar da ya kamata a kalla a gabatar da irin wannan haraji.
Gaba ɗaya sun faɗan nan idan dole sai an duba su kafin ka ɗora ba Haraji. To duk wannan idan ba a duba su, an fitar da su, an tantance su ba, to wasu masanan ma suna cewa haraji ya haramta. Ni ban ce a'a kada a biya haraji ko ina ga maka haram ne ma ka karɓa haraji a gun mutumin da ka biya shi 70,000 mafi ƙarancin albashi. Shi zai sayi ruwa, shi zai sayi wuta, shi zai biya tsaro, ya biya bijilanci, shi zai tafi a hanya ɗan sanda, ɗan karota, ɗan waye ya karɓa abin da ya karɓa a hannunsa, shi zai je asibiti ya biya kuɗin sa na asibiti, makaranta shi zai biya kuɗin makaranta. Sa'ilin in ba shi da lafiya, in mutuwa zai kai gaba ɗaya. Ina tabbatar ma da cewa duk wani tallafi an cire wa talaka a Najeriya, da ma'aikata, da 'yan kwadago, da ƙananan 'yan kasuwa, da al'umma wanda suke ƙasa, duk babu wani abu da suke mora a nan ƙasar nan. Saboda haka zancen ka zo kana cewa wai a'a ɗan Najeriya baya biyan haraji, bayan duk wannan nauyin da gwamnati ya kamata ta masa ta sakan masa a kansa, wannan rashin adalci ne. Baƙin rashin adalci ne wani ya turo maka aƙida daga Bankin Duniya ko 'yan jari hujja ko Turawan Yamma suna gaya shugabanninmu marasa kishin ƙasa, 'yan jari hujja, cewa ina zuwa cewa cewa wai talaka baya kana ji baya biyan haraji ko kuma a Talaka Najeriya baya biyan haraji, wannan rashin adalci ne, baƙar rashin adalci ne.
Ba ka ganin ita gwamnati kafin ta ɗau waɗannan abubuwan, tunda ita take tare da mutane, ta duba ta ga abin da ya kamata ta yi.
Saboda haka duk haraji da talaka zai biya, adalci shine a saisaita ƙasa. Ba zai yiwu ba ka ce wai a'a a ɗora akan wannan, ya zama to ba haraji ba ne ba, ya zama kaman zalunci ne, abin da ake kira extortion.
Amma wani zai kalli magana ka gane Shi ya kasance cewar ai gwamnati tana lura da halin da 'yan ƙasa ke ciki, kuma tana kallon cewar ga halin da suke ciki ko na matsalar tsaro, tana yin ƙoƙarinta da wani makamancin irin haka.
A turance. Ka fassara mun ma'anar extortion da Allah.
Baka ganin duk akwai wasu ganin cewar ko tana ganin akwai yiwuwar za a iya shan romo ne ya sanya ta gabatar da waɗannan abubuwan duba da halin da 'yan ƙasa ke ciki?
Eh, to kaga ina daɗa tabbatar ma da cewa tattalin arziki na ƙasa baya yawaita, baya haɓaka idan talaka ba shi da saki da walwala. Idan talaka yau ba shi da kuɗin da zai je kasuwa ya yi sayayya, ba shi da kuɗin da zai je ya motsa abin da ake kira economy, ka gane?
Tattalin arziki.
Eh, tattalin arziki ta hanyar purchasing power, in ba shi da shi, ƙasa durƙushewa take, karya tattalin arziki yake. Mutum ne talaka mafi yawa a ƙasa, ka ɗora masa haraji, baka bar shi da komai ba, ka ƙara masa kuɗin fetur kusan sau kashi 300, ka janye masa tallafin fetur. Ilimi, kuɗin makaranta ka janye masa. Ya zo duk wani sake da walwala da yake yi a ciki duk kana bi kana datsewa. Yau ka duba ka gani, harkar kuɗi a Najeriya ga talaka ta kusa koma gaba ɗaya kan online financial fintech, abin da ke kira financial technology, fintech ne yanzu kusa gaba ɗaya harkar kuɗi yana nema koma kan waya, cashless, ana koma cashless.
kasance kan yanar
Duk motsin da kai da kwandala kwaban da kai wahala ka samu kai, duk wahalar da talaka yi, ije yi kwadago, i leburanci, i noma ya samu, duk inda ya motsa kuɗi zara haraji ake ɗora masa, zara kuɗin nan ake, zara kuɗin nan ake.
To bari mu barka ka huta.
Abin da nake so nuna ma anan shine shi tattalin arziki bai zai haɓaka ba Idan baka azurta mafi yawanci ma'aikata da kuma mutanen da suke tsaka-tsaki a ƙasa ba, wanda ke su ne suka fi yawa.
To, bari mu
Da ma'aikata da 'yan kwadago da manoma da malaman jami'o'i, duk ka tsiyata su, ka takure su, babu wani tallafi, babu taimako. Ta yaya za a yi ƙasa ta ci gaba a haka?
Bari mu numfasa, Comrade. To masu kallon mu, shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuke kalla, wanda muke tattaunawa da Comrade akan yadda dokar wannan haraji take faruwa a Najeriya. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
So a nemi likitocin fata, kar a tsaya ana magani a gida ko shafe-shafe a gida.
To masu kallo da sauraro, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na lafiya ta cikin shirin Ina Kwana.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kuma idan yanzu ka riske mu, muna tattaunawa da Comrade Abdulmajid Yakubu Daudu, shugaban jam'iyyar Tafiyar Talakawa ta Tarayyar Najeriya wato MOP, kuma shugaban gamaryar kishin 'yan ƙasa ta Tarayyar Najeriya NPFM, haka kuma shugaban jam'iyyar PRP wato Aƙida Bangaɗa na Tarayyar Najeriya. Comrade, barkamu da dawowa.
Barkamu dai. Thank you.
Ka ɗauko bayanai akan wannan, wato shi abubuwa da ya kamata a ce an fara dubawa kafin a sanya wa ɗan ƙasa irin wannan haraji, kamar kuma yadda ka bayyana cewa a kusan abin yana iya kasancewa ma idan ba a cika waɗancan ƙa'idojin ba, a iya cewa shi ɗan ƙasa ba a yi mishi adalci ba. Amma masana da dama suna ganin cewar gwamnati, bayan tsinkaye da halin da 'yan ƙasa ke ciki da kuma yanayin tattalin arziki da wahalhalu da ake fama da shi a yanzu, sai ake ganin ita karan kanta gwamnati ta bayyana cewa wannan harajin hasali ma ba zai shafi talaka ba kuma ba zai cutar da shi ba, zai ma taimaka wa talaka ne. Wasu ma suna kallon cewar duba da kuɗaɗen da ake ganin sai sun shiga cikin asusun ajiyarka kusan sama da 800,000 a shekara sannan wannan haraji ya shafe ka. Ai in aka kalli waɗannan kamar abubuwa ne wanda gwamnati ta fito ta kare kanta cewar ba zai cutar da talaka ba. Me za ka iya cewa dangane da haka?
Ai to, wannan abubuwa da yawa sun kasance. Wato ina nufin shi shugaban ma'aikatar da take aikin harajin nan, ko presidential abin nan, wakili na kwamiti din da take wannan aikin Na fadar shugaban ƙasa na wannan tax reform ɗin, ya yi bayanai da dama.
Wani na fadar gwamnatin ƙasa.
Sun kawo abubuwa da dama, sun nuna cewa wa'anda kuɗaɗensu bai kai iya wani adadi ba, harajin da za su biya kaɗan ne, wasu ma sun yanke musu da sauransu. Sannan sun yi bayani akan wa'anda suke da adadin kuɗi kamar wanda kuɗaɗen su kai kamar miliyan 200 da dai sauransu, wanda suke samun yawan wannan adadi, duk da yana nan a abin nan a rubuce da sauransu.
Da a rubuta.
Kuma duk bayani yana nan cikakke akan zancen haraji, abin duk yana da yawa. Amma abin da nake son ka fahimta a nan shine wa'annan watan rukunin mutanen da ake ganin kamar a'a, ai ba za a karɓi haraji duk wannan ba wai an yi ba ne ba domin ana da tunanin gina ƙasa ba ko ci gaba ko haɓaka tattalin arzikin ƙasa ba ne ba.
Ba za su biya ba,
A'a, kusan ma kamar in ce maka saboda kawai ai an rena wa'annan kuɗaɗen ne. Yanzu misali a cikin Ai abin da nake nufi a nan shine yanzu wanda yake ɗaukan mafi ƙarancin albashin 70,000.
Kamar ya wani bai fahimta ba. 70,000.
Yawwa, to nawa za ka karɓa haraji a cikinsa? Amma haraji na mutum misalin 25% da suke zance na duk mutumin da ike samun fiye da miliyan 200 da sauransu, ai ka san ba ƙaramin kuɗi ba ne ba. Ka duba ka ga yanzu ka zo ka cire wa ɗan kasuwa, ka cire masa miliyan 100, 25% na 1 billion or 2 billion, ba ƙaramin abin nan ba ne ba. The issue a nan shine ba wai harajin ne a'a is not in order ba. Na gaya maka shi haraji Dole ne i kasance cewa biyansa ga gwamnati wacce yake tana da amana, tana da mutunci ne, kuma tana da ajanda, kuma an tabbatar da cewa ƙasa ita ce a gabanta.
Watakila
Amma abin da nake son gama shine
baka ganin shi ma ƙasar ce a gaban shi, akwai tanade-tanade
idan ka duba zancen haraji ma gaba ɗaya, wannan wanda gwamnatin nan ta Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasa, Eh, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya zo da shi, ya zo da ita a yanzu haka, abubuwa suna da yawa da suke a zagaye da shi.
Shugaba Bola Ahmed. Kamar
Daga farko da zancen VAT aka fara ai, ko ba haka aka yi ba? Aka yi wannan abin ɗin na VAT da dai sauransu. Menene a zancen VAT ɗin? Abubuwa kusan guda biyu ne ko uku aka yi ta ja in ja a kansu. Na farko, zancen biyan karɓan VAT, wanda kuɗi ne, wanda kuɗi ne, haraji ne wanda ɗan ƙasa yana biya inda ka sai abu a ciki, ana abin da sauransu. Sannan kuma na biyu shine zancen a nawa ne za a karɓa, za a cira na VAT. Sannan kuma na uku, ya za a yi araba harajin VAT. A nan ne ai aka samu duk wannan abubuwan da sauransu. Su ita gwamnati ta zo da ra'ayin za a daina damuwa da yawan al'umma a wajen raba kuɗin abin da aka samu a VAT, wanda ya yi sanadiyan sannan kuma akan za a mai da hankali akan jihohin da suke wa'anda suke samar da VAT din.
Wanda suke samar da wancan
VAT, maimakon a duba yawan mutane. Ai a Najeriya akwai formula na raba dukiyar ƙasa ko na raba allocation na kuɗaɗe da yawa tsari. Akwai abubuwan da ake duba, ana duba yawan al'umma, ana duba daga samar da yawan gudun nawa aka kai ma jiha yankin ka nawa ta kawo a cikin wannan kuɗin, da kuma wasu dalilai. To wannan idan ka duba gaba ɗaya, abin da nake son in fitar anan da nake son a fahimta anan shine, na farko dai, duk inda aka haɗa tarayya ƙasa, gwamnati ta tarayya, federal system of government, gamayya ce ta ƙasashe, jihohi suke haɗuwa, gwamnatittuka suke haɗuwa, kuma suna haɗuwa ne a under federal system domin su haɗa kansu, su taimaki juna, su kafa gwamnati mai ƙarfi, su tashi tare a samu ƙasa ɗaukakakkiya.
Hakan ce ma ta kawo Najeriya yau.
Very good. Akwai federal system da yawa. Ba ma na son ba da misali da wata ƙasa, musamman ma na America, ba na son ba da misali da wannan. Amma duk ƙasar da take under federal system dole ne ta yarda da wasu aƙidoji kamar guda uku. Na uku, cooperation, haɗin kai, complementarity, taimakekeniya, sannan kuma cooperation.
Kamar dai shine na bayan.
Yawa, dole ne ƙasashe ya zamanto ƙasa ta taimaka wa juna. So idan ka fito da principle na raba VAT a ƙasa, raba dukiyar VAT, ka ce a'a, kai yau saboda tsabar jari hujja, ka ce a kai ba ruwanka da yawan mutane, a kawai kamfaninnika da ƙasashen da kamfaninnikan suke wanda suke samar da wannan kayayyakin da dai sauransu, su ne kawai za su fi samun kaso mafi tsoka na kuɗin nan da za a raba. Ba wannan ya saba da hujja, dalilan da isa ake kafa tarayya a ƙasa. Dole ne ƙasa idan ana kafa tarayya a haɗa kai, a taimaki juna. Inda wannan ƙasa take da rauni, wannan ta tashi wannan. Inda wannan take ƙasa ta rauni, wannan ta tashi wannan. Mun ga misalin amfanin haka a China, yadda China ta yi amfani da dukiyar da take da su na ƙasashen da suke bakin teku wanda kasuwanci ya haɓaka, suka amfani da kuɗaɗen dukiyar na suka turo shi cikin ƙasa, cikin jihohinsu, a ƙauyuka. Aka tashi ƙauyuka, ƙauyukan nan suka zo suka yi wani tashi wanda ƙasashen ma da suke kusan can bakin tekun da suka samu economic zones ɗin nan nasu, ƙasashen nan nasu suka zo kusan, suka zo suna tafiya ka da ka da su, kuma duk duniya ake takama da su. Haka ake gina ƙasa, haka ake tafiyar da gwamnati da tsari na tattalin arziki na ƙasashen da suke san me suke yi, kuma ƙasa ce a gabansu, kuma suke tafiya da tsari ba na jari hujja ba. Wannan shine a misali na ɗaya zan baka game da harkar haraji. Na ga kana bani abin nan.
Eh, saboda in muka a turmi na gaba Insha Allahu ta'ala, duba da karatuwar lokaci, a turmi na gaba za mu ƙara tattaunawa musamman dai akan wannan maudu'i wanda muka ɗauko, wanda dai har yanzu shine yake ci gaba da jan hankali a Najeriya kuma ya shige wa mutane duhu. Muna godiya da wannan tattaunawa.
Thank you. Na gode.
To masu kallon mu, iyakacin abin da muka tattauna kenan da Comrade Abdulmajid Daudu, wato shugaban jam'iyyar ko kuma tafiyar talakawa ta tarayyar Najeriya MOP, kuma shugaban gamaryar 'yan kishin ƙasa ta Najeriya NPFM, haka kuma shugaban jam'iyyar PRP Aƙida Banga na Najeriya, wanda muka tattauna da shi a kan wannan maudu'i na dokar haraji wadda shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da ita a wannan shekara ta 2026, wadda tuni ta fara aiki. Ku tara da mu zuwa wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i. Na barku lafiya.